Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 31 mun sai ne inda Malama Aisha ta riƙe hannun Halima suka shiga cikin ɗaki.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara zaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na. Kai harbi.
Malama Aisha ta riƙe hannun Halima suka shiga cikin ɗaki. Farida ta ce, "Anti Fatima, makaranta ne nake so na yi." Fatima ta ce, "Duk da haka dai nasuwa nake so ki yi. Idan kika nasu, zan taya ki in samo miki makaranta kuma na biya miki." Ta gyara zamanta ta ce, "Wallahi anti na tuba, kuma na san kin san rayuwa ya nuna min halinsa. Idan na samu dama ba zan yi wasa ba." Fatima ta dube ta ta ce, "Idan na koma zan yi wa mai gidana magana ya nema miki makaranta a Abuja, sai mu je mu zauna." Ta yi murmushi ta rungume ta ta ce, "Na gode anti." Sai ta fito daga ɗaki ta ce, "Yaushe za mu je mu gaida mama?" "Yaushe muka zo Halima, ai sai mun huta kafin mu yi maganan zuwa wurin mama ko?" Malama Aisha ta fito da wasu kaya sawa ta zauna a kujera ta ce, "Gaskiya Farida kin burge ni, domin na ji maganan da kuke yi da 'yar uwarki akan za ki koma makaranta." Ta ɗauka kayan ta bawa Farida. "Wai wai wai mama, mani ne wa'annan kaya? Gaskiya na gode, Allah saka da alheri." Washe gari Farida da Halima suka yi shirin za su je Borno wurin Baba Amar. Direban ya fita da mota. Bayan sun gama shirin suka fita, direban ya buɗe musu ƙofa suka shiga, sannan ya ɗauka jakansu ya sa a cikin mota, sannan shi ya zo ya shiga mota suka tafi. Farida ta ji daɗi da kayan da Malama Aisha ta sayo mata, ta sanya a jikinta ta nuna ma mamanta. Ta ce, "Mama, kin gan kayan da a jikina?" Sumayya take, "Kin ga yadda ta yi miki kyau kuwa?" Alhaji ya ɗauka ta fara bin maza ne ya ce, "Farida, ina kika samu kuɗin saya wannan kaya?" "Malama Aisha ne ta ban." Kamin zuciyarsa ya kwanta ya ɗaga hannunsa biyu sama ya ce, "Alhamdulillah, Allah karawa Malama Aisha imani, duk abin da ta yi mana sai ta saya miki kaya. Wannan kayan mai tsada haka." Ya shiga cikin ɗakinsa, haka ma Farida ta shiga cikin ɗaki ta je ta cire kayan ta ninke ta sa a cikin akwati. Fatima suka saya a hanya suka saya wa Baba Amar tsaraba da kayan marmari da kayan sawa. Isowansu suka sami Baba Amar a zaune a ƙofar gida. Ta umarci direban ya tsaya a wurin, direban ya tsaya suka fita. Halima ta gudu ta rungume babanta, sannan Fatima ta fito suka shiga cikin gida. Direba yana shigar da kayansu, ma ta fito daga kicin ta karɓe su, ta kai kayansu cikin ɗaki, ta ɗiba musu ruwa suka sha. Ina su mama da Ahmed? Suna bayan gida. Direban ya shigo da tsaraban da suka kawo. Fatima ta bi su zuwa bayan gida ta same su suna cikin garken shanu. Ahmed na ba wa shanu abinci. "Salamu alaikum," ta yi sallama. "Wa min alaikum salam." Habiba ta amsa tare da murmushi. "Sannu da zuwa ‘yata. Yaushe kuka zo?" "Yanzun nan muka zo." Ahmed ya ɗago kansa ya gan Anti Fatima ya ce, "Sannu da zuwa anti." Ya gaishe ta. "Yauwa, kana ƙoƙari da shanu ko?" Ya ce, "Wallahi anti na samu karin wasu ma, domin na gan wasu sun girma sai na sayar da su, na saya kananu kuma wasu kuma suna aifu." "Yayi kyau." Habiba ta yi murmushi ta tambaye ta, "Ina ‘yata?" "Tana cikin falo da babanta." Ta tafi ta bar su. Fatima ta ce, "Ahmed, kana yi abin da na faɗa maka kuwa? Kana shirin aure? Domin na ce maka ka yi, ko ba ka son aure ne? Tun lokacin da kuka bar ni Abuja ina zaman jira lokacin da za ka faɗa min ranar aurenka." "Ya anti kenan, makaranta ne ina nema yanzu." Fatima ta shiga cikin garken shanun tana zagayawa. Ahmed ya kara da cewa, "Ai anti bana neman mata, balle in maganan aure, sai dai makaranta ne zan nema yanzu." Ta ce, "Haba Ahmed, kar ka ban kunya, samari kamar kai ka ce min baka da budurwa? Ina so ka yi aure kafin ka tafi makaranta domin kar matan jami'a su ɓata ka."
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara zaraina.
Idan kana da aure, za ta dinga kwantar ma da hankalinka kuma ka yi karatu cikin kwanciyar hankali. Yana kewaye cikin gonan ya yi dariya ya ce, "Anti, sai dai ki nema min wanda zan aura domin baba ya hana ni neman mata." "Za mu yi magana anjima," Fatima ta ce masa. Suka shiga cikin falo. Tuni Baba Amar sun fara shan kayan marmarin. Ta zauna kusa da Salima ta ce, "Ahmed, gwanda ka fara sha wannan abu, in babu zai kare." Ahmed shi ma ya fara sha. Halima ta ce, "Kai anti, kin fi son Ahmed wallahi." Sai aka sa dariya. Halima kenan. Fatima ta ce, "Za mu fita da Ahmed, za mu zo yanzun nan." Baba Amar ya ce, "Ba komai, sai kun zo." Salima ta ce, "Ya kamata ku ci abinci kafin ku fita." Ta fito musu da abinci. Baba Amar ya fito ya kira direba domin su ci abinci. Bayan sun kammala cin abinci, Fatima ta ce, "Direba, za mu fita yanzun nan." "Komai ranki daɗe," direban ya amsa. Ya fita da mota, Fatima da Ahmed suka shiga, suka je kasuwa suka siyo buhun shinkafa da manja, kayan miya da nama da sauransu. Suka shiga mota suna hanyar zuwa gida. Fatima ta ce, "Ahmed, haka nake so ka zama. Shi yasa na bar saya wa'annan abinci a hanya domin ka gani." Ya ce, "Anti, zan share miki hawaye. Na gode." Ba mu kare maganar mu ba. Ana nan suka isa gida lokacin mangariba ya yi. Baba Amar, Ahmed da direba suka yi alwala suka fita masallaci. Fatima kuma da sauran mata na cikin gida suka idar da sallah a cikin gida. Bayan da Ahmed suka idar da nasu sallah, su da direban suka shigar da kayan abincin da suka sayo. "Har da haka ne? To Allah kara buɗi," Baba Amar ya ce. Bayan da aka idar da sallan isha, suka zauna a falo suna hira, suna cin naman kaza da Fatima ta sayo musu, suna kallon talabijin, har ma direban yana cikin hiran. Lokacin ne Fatima ta fitar musu da tsaraban kayan da ta kawo musu, sai dai Ahmed ne bai samu ba. Sai ƙarfe 10 kamin suka kwanta suka yi bacci. Washe gari ƙarfe 10 Fatima da Ahmed suka shiga cikin shanu suna zagayawa. Fatima ta ce, "Idan ka sake sayar da wanda suka girma, sai ka saya mota irin guda uku na fasinja. Ina ga wannan shi zai fi kawo kuɗi." "Shi zai fi kawo kuɗi, amma anti, ba mu kare maganan mu ba. Ko za mu karasa ne yanzu?" Fatima ta dube shi ta ce, "To mu shiga falo domin maganan da za mu yi yana da tsawo." Suka shiga falo, ba kowa a ciki, sai suka zauna. Ta ce, "Ahmed, ina so ka yi aure, akwai wadda zan nuna maka domin babanta ya riƙe ni da gaskiya har muka rabu da shi. Alhaji mutum ne mai imani da kuma sanin ya kamata. Baya so ya ganni a cikin damuwa. Har ya fi son wani a waje da wadda suke tare a gida. Ya riƙe ni tamkar 'yar shi, yana kai ni makaranta da motarsa. Idan aiki ya yi masa yawa sai ya nema wani ya kai ni makaranta. Bayan ya samu 'yarsa na kansa wadda suka haifa da matansa, matarsa ta fara fifita 'yarsu, tana ban aikin wahala. Duk lokacin da Alhaji ya same ni ina aiki ni kaɗai sai ya ce, 'Ina Farida?' Mamanta kuma sai ta amsa, 'Haba Alhaji, ai Farida yarinya karama ce.' Haka Alhaji zai yi shiru. Idan na gaji da aiki sai na je wurin maƙwabciyarmu na ɓoye a wurin."
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi yara zaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya, kai harbi na, kai harbi na. Kyakkyawan lafazi mai daɗi, jin shi sai gun masoya.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 33.
Hadarin soya ya haɗowa, walƙiya na haskawa. Wayyo ƙauna.
Kalar ki fa ta burge ni.
Duniyar so dacewa.
Shigar ki fa ta ɗaɗa ni.
A duniyar so dacewa.
Zubin ki zubin 'yan birni.
Duniyar so dacewa.